Ga jerin fitattun 'yan wasa da suka fi taka rawan gani a gasar Kofin Duniya a cewar Sky Sports. Wa'annan 'yan wasan su ɗaiɗai ne har su 10, inda a lamba na 10 muke da Pau Cubarsi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona, inda a lamba na 9 muke da Aymeric Laporte daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr. A lamba na 8 kuwa muna da wannan ɗan wasan wato Mikel Oyarzabal daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad. Wannan ɗan wasan shi ma an ce yana da mugun kyau. A lamba na 7 kuwa muna da wannan ɗan wasan wato Pedro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, shi dai ya zo a lamba na 7. A lamba na 6 kuwa muna da wannan ɗan wasan wato Erling Haaland daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wai ya taka rawan gani sosai sosai a wannan gasar Kofin Duniya da aka buga. A lamba na 5 kuwa muna da wannan ɗan wasan wato Unai Simon daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic. Kana a lamba na 4 muna da wannan ɗan wasan Ousmane Dembele daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, inda kuma a lamba na 3 muna da wannan ɗan wasan Jude Bellingham daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A lamba na 2 kuwa muna da ɗan wasa Kylian Mbappe daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sai daga ƙarshe a lamba na 1, ɗan wasan da ake gani shine ɗan wasa da ya fi taka rawan gani a gasar Kofin Duniya a cewar Sky Sports a wannan shekarar shine ɗan wasa Lionel Messi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami.